Al'ummar musulmi a Zamfara sun bi sahun takwarorinsu na duniya, inda suka fito kwansu da kwarkwata suka gabatar da sallar Idil Fitri da sauran bukukuwan da ke tattare da ita. Duk da matsalar tsaro da ta tattalin arziki da suka dabaibaye jihar da ma ɗaukacin arewacin Najeriya.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Da yake gabatar da huɗubar jim kaɗan bayan kammala sallar idin, na'ibin limamin masallacin Juma'a na 'Yar Dole da ke Gusau, Ustaz Ridwan Umar Tanko, ya taya jama'ar musulmi murnar kammala azumin watan Ramadana lafiya, sai ya hore su da su ɗore da kyawawan ɗabi'un da suka koya a cikin watan Ramadana. Malam, wanda ya nuna damuwarsa da matsalar tsaron da ta daɗe tana addabar ƙasar nan, ya shawarci musulmi da su zaɓi shugabannin da suka damu da halin da suke ciki ba tare da la'akari da bambancin siyasarsu ba a zaɓukan gama gari masu zuwa na shekara ta 2023.
Kan ka zaɓi azzalumi don abin zai baka, kan ka zaɓi macuci don abin zai baka. In kan zaɓe shi, sai mun koma mun fi yau bala'i da halin muke ciki.
Malam Umar Hassan da kuma Hafiz Abdullahi Shagerawa sun yi kira ga shugabanni a kowane mataki da su ɗauki matsalar tsaron nan da muhimmancin gaske, domin sai sun yi bayani a gaban Allah gobe. Malaman, waɗanda suka bayyana damuwarsu da yawan taɓarɓarewar tarbiyya tsakanin matasa, sun shawarci uwaye da maga'isan yara da su tabbatar sun kula da tarbiyyar yaransu.
Cikin yawon sallan nan mu lura da inda 'ya'yanmu za su je, mu tabbatar da suna sallah cikin lokaci, mun ilmantar da su addini, domin ko ka tsallake za ka je aljanna, za su nemi haƙƙin su ƙarshe a ce su ja ka zuwa wuta.
Duk wanda ya zan shina aiki mai kyau, musamman cikin azumi, ya komo bayan azumi ya wuce ya lalace yana shaye-shaye, shina abin nan ba abu ne mai kyau ba.
An kuma gabatar da addu'a ta musamman domin fatar Allah Subhanahu wata'ala ya dawo da zaman lafiya mai ɗorewa a jihar nan da ma ƙasa baki ɗaya. Muhammad Muhammad Dan Saidu,